Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata kotu ta umarci wata mata kan ta fito bainan nasi ta ƙaryata kanta da kanta bisa zargin ƙalan sharrin juna biyu na gaba da Alfatiha da ta ce tsohuwar 'yar mijinta tayo a kwararo. A yayin da aka shiga mako na biyu cikin halin duk nunin hasken wutar lantarki a jihohin arewacin ƙasar nan, 'yan garuwa sun fi ƙara farashi. Kwa biyo mu don jin yadda jarka ɗaya ta koma. Su kuwa wasu mutane sun miƙa ƙoƙon bararsu ga babban jojin jihar Kano kan tewa Allah tewa Annabi ta yi bincike kan wata shari'a da take ƙoƙarin zame musu katankata na wai mutuwar bakin almuru, inda suke zargin wata attajira da damfararsu sama da kuɗi naira miliyan 300. Bayan da suka yi tara-tara suka kama matar tafi tafi har kotu, kotun ta sanya matar a hannun beli. Yanzu suna nan a matsayin bawan bawan karatun ɗan kama. Da yake yau Laraba ce da Bahaushe kan wani da ta bawa ranar samu, don haka ne ma muke fatan karkare wannan shiri na Inda Ranka da wasiƙar mu takaico. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu sallan magana kan ce ka sha kallo. Ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci, ga tsoho fitar rabo, da aljani kuma rashin gani. Wannan dai wani take ne da 'yan ƙarni na 21 ke wa neman kuɗi a daidai wannan lokaci. Matasa dai sun fantsama neman abin duniya, kuma da zarar sun ji wata kafa ta neman kuɗi, to babu shakka za ka ga suna ta ante kuɗaɗe. Wasu lokutan ma za ka iske matasan za ka ga suna ta ante kuɗaɗe in ta ruwa rijiya in ba ta yi ba masai. Allah dai ba mu dacewa, da fatan za mu yi karatun ta nutsu wajen zaɓar sana'ar da tafi dacewa wacce ta yi daidai da addini da al'ada. Mai sauraro, kada in ja ka da nisa, kai tsaye bana na tafi inda nake son zuwa. Wato dai labarin wasu matasa ne da magidanta da zaman duniyar Najeriya ta musu zafi, inda suka haɗa kuɗi-kuɗi suka kuma samu wata mata wacce take ejance shahararre a nan Kano, suka kuma ninka mata kuɗaɗensu da zumar za ta kai su ƙasar Poland da Saudiya da Jordan da ma sauran ƙasashe waɗanda ake buƙatar 'yan aikatau domin dai neman kuɗi. Wasu daga ciki sun bayyana wa Inda Ranka cewar gidajensu suka siyar, wasu kuma suka ce jarinsu kenan suka tattara suka miƙa domin dai Najeriya ta yi zafi. To amma fa a cewar su, bayan da suka miƙa mata wannan kuɗaɗe suna jiran su keta hazo a jiragen sama domin zuwa waɗancan ƙasashe, sai kawai suka fara neman wannan mata a waya, ta kashe waya. Sannan kuma aka neme ta ƙaurawan bai aka rasa daga ƙarshe. Lamarin da ya sanya suka fuskanci akwai lauje cikin naɗi, suka kuma fara neman ta ruwa a jallo da kankin kansu bayan sanarwa da 'yan sanda. A cewar waɗannan mutane, da ƙarshe dai Allah ya ba su nasara, sun yi kacibus da wannan mata, sun kuma daƙume ta, suka kuma miƙa ta hannun 'yan sanda. Bayan da 'yan sanda suka gama bincike, suka aika su kotu domin ɗaukar mataki na gaba. A cewar waɗannan mutane, da zuwa kotun ne kotun kuma ta sanya wannan mata a hannun beli ba tare da la'akari da irin ƙoƙarin da suka yi kafin su kama wannan mata ba. Barista Bello Iliyasu shine lauyan waɗannan mutane, ya shaida wa Inda Ranka cewar ya iyaka bakin ƙoƙarinsa don nusar da alƙaliyar kotun cewar sun yi iya bakin ƙoƙarinsu kafin su kamo wannan mata. Ya kuma roƙi kotun da ta yi haƙuri kada ta sanya wannan mata a hannun beli domin dai samun tsaikon shari'a. Amma dai hakan su bai cimma ruwa ba, ga dai barista.
Abin da ya faru a kotu, an raba cases ɗin gida biyu. An kai wasu cases court 10, wasu kuma court 33. Wani tudu wani gangare, ita court 10 ta bada belinta. Kafin ta karasa court 33 kuma sai ta yi amfani da wannan damar ta belinta da aka bada, sai ta gudu. Kuma tun farko mun yi ta ƙoƙarin gaya masu kotu wahalar kama ta da aka ci. So amma dai ita kotu ta ga ta gamsu da ta bada ita beli. Abin da muke buƙata shine a hanzarta, tunda ita court 10 ta bada umarnin cewa a kamo ta, ita ma court 33 ɗin duka sun bada umarnin cewa lalle lalle a kamo matan nan. So ya kamata a shigo, hukuma ta hanzarta cewa a kamo ta, a nema wa mutane haƙƙinsu.
To su ma dai waɗannan mutane waɗanda a yanzu suke ta walagigi a kotuna, yau wajen 'yan sanda gobe kotu, sun roƙi babban jojin jiha Justice Dije Audu Aboki da ta yi wa Allah da ma'aiki ta duba shari'ar da aka yi musu a wannan kotu ta majistare domin dai sake duba shari'ar domin dai a sake musu adalci.
Mu biyu ne muka bata miliyan 8 da sunan za ta kai mana mutane Saudiya.
Muka samu matsala, sai aka gano cewa wannan ayyukan nata akwai munamuna. Da aka kama kotu, mu da muke bin kuɗi da yawa, sai yau a ɗau 400 a ba mu, gobe a ɗau 300 a ba mu. Ba a karanta komai daga cikin abin da ake tuhumar ta ba, sai muka ji ƙarshe ma an bayar da ita beli.
Kuɗinmu da yake gurinta miliyan 24 a yanzu haka. Mu mun rasa gano a ina bakin zaren yake. Mu yanzu abin da muke roƙonmu shine alƙalin alƙalai ta taimaka ta shigo cikin wannan al'amarin a yi mana adalci.
To kan wannan batu dai filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin wannan mata, to amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Mun kuma aika mata da sako na murya da na rubutu a shafinta na WhatsApp, tunda dai an ce ta nan ake samun ta. To shi ma dai har zuwa lokacin da muke kammala wannan shiri na Inda Ranka bata dawo da saƙon da muka tura mata ba. To amma dai za mu ci gaba da bibiyar ta. Filin Inda Ranka ya tuntuɓi kakakin babbar kotun jiha Baba Jibo Ibrahim, inda ya ce masu ƙorafi su kawo ƙorafinsu a rubuce zuwa gaban kwamitin da babbar jojin ta kafa domin dai share musu hawaye. To wannan kenan. Allah ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai batun da ludayinsa ke kan dawo, wato batun katsewar wutar lantarki a arewacin ƙasar nan, musamman ma jihohin Kano, Kaduna da Katsina da Jigawa da ma sauran jihohin arewacin ƙasar nan. A yanzu haka dai shi ma ruwa da ake siya a baya akan jarka ɗaya naira 70 ko 50, to yanzu fa ruwan ya ƙaru sakamakon rashin wutar lantarkin da ake fama da shi. A baya dai kafin wucewar damuna ruwan ana iya samun sa har a amfani da shi cikin sauƙi. Amma dai a wannan lokaci da ɗaukewar damuna haɗi da wannan hali da aka shiga na rashin wutar lantarki ya sanya tsadar ruwa. Lamarin da ya sanya magidanta suke kira ga gwamnati kan a taimaka a kawo ƙarshen wannan matsala.
Mutane sun shiga cikin tsanani sosai. Da kana siyan ruwa arha, yanzu ya zama na cewa dole sai dai ka siya tsada. Kuma tsadan ma idan ka tashi siya ba za ka samu ba cikin kwanciyar hankali. Sai ka zo ka bi layi ko makamancin haka.
Gaskiya yanayin da ake ciki, wutan nan ta shigar da mu cikin yanayi mawuyaci matuƙa.
Gaskiya wato yanayin ba a cewa komai, sai dai kawai Allah ya kawo mana ɗauki.
Su ma dai masu sai da ruwan sun bayyana wa Inda Ranka cewar hali ne fa ya zo da haka, don haka sai dai a karɓa da haƙuri.
Wallahi yanzu in ka ɗauko kurarka sai ka ba 700 za su cika ma kura. Dan yanzu wasu ma yana fin haka. In kuma ka ɗauki ruwan ka shiga cikin gari ana siyan musu 150, 200. Dan wasu ma in ka ce musu 200 ba su da kuɗin da sai dai su ce da Allah ka taimaka ka bar musu 100, kuma ka nemo ruwan da wahala.
Da muna biyan 300, 350, 250, amma yanzu muna biyan 700 zuwa 650. Gaskiya yanayin nan mun fi ku shiga yanayin nan. Muna fata Allah ya kawo mana rangwame sauƙi na ma'aiki.
To Allah Ubangiji ya kawo mafita. A hannu guda kuma su ma dai 'yan gwagwarmaya na ta kiraye-kiraye ga gwamnati kan tewa Allah da ma'aiki ta bi ba'asin abin da ya faru na katsewar wutar lantarki. Ko ma dai me akwai al'umma da sauran sana'o'i a ci gaba da kaiwa da kawowa domin dai al'umma ta samu ta rayu. Kwamarar Bello Basi Fagge wani ɗan gwagwarmaya ne a nan Kano ya ce halin da arewacin ƙasar nan zai iya samun kansa a ciki sakamakon rashin hasken wutar lantarki hali ne fa mara daɗi, da haka mahukunta a duba.
Idan ana maganar wutar lantarki, ita ce jigon gudanar da kowace irin rayuwa ta ci gaba a kowace ƙasa a duniya. Duk sanda aka katse wa ɗan adam wutar lantarki ta sati ɗaya, to ina tabbatar maka kafin ya reviving ya gyara wannan matsala sai ya doshi wajen shekara guda. Shi shugaban ƙasa ya gane cewa Najeriya idan ta zauna lafiya sai ya fi kowa amfanarta. Magana da ake masu ƙananan masana'antu a arewacin Najeriya duk sun haƙura sun kulle, sun dawo zaman banza. Ana nufin cewa wannan harkar ta'addancin da take damun mu ta ci gaba da faruwa kenan tunda an taɓa mu economically kuma 'yan majalisun mu sun yi shiru.
Kwamarar Bello Basi Fagge kenan, wani ɗan gwagwarmaya a nan Kano. Shi ma dai Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah yana da ra'ayi kwatankwaci na irin Kwamarar Bello Basi Fagge, domin ku a cewarsa yau kusan shekararsa 50 kenan da ɗoriya bai taɓa ganin tashin hankali na ɗaukewar wutar lantarki irin wannan ba. Har ma ya ba wa al'umma bara, inda ya ce abin da ya rage wa al'umma shine mai ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iya rayuwata ban taɓa ganin musifar da ta kai wannan ba. Shekaru da na kwashe ina zaman wannan duniya, na san lokacin da idan aka ɗauke wuta kafin ka shiga gida ka fito ma an daɗe ita. A Kano sanda demandin bai yi yawa ba. Ai ta kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un masifa ce ba karama ba, tunda ake tsammanin cewa 'yan ta'adda sun tsokane wannan wuta, to ai sun samu aikin yi kenan. Ka fahimta, amma an gyara za su iya ɓannar da wata 2 ma ba za a iya gyarawa.
Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah kenan. Da kuma wannan ne za mu leƙa teburin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello Matawallen Minjibir. To marabanku. Yanzu kuma shirin zai koma zuwa kotu, inda kotun shari'ar musulunci a nan Kano ta umarci wata mata kan ta fito bainan nasi ta ƙaryata kanta da kanta.
Bisa ƙalan sharrin juna biyu na gaba da alfatiya da ta ce 'yar tsohon mijinta ta yi a kwararo. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
Tun da fari da an gurfanar da Aisha Dahiru a gaban babbar kotun shari'a musulunci da ke Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sanusi Ɗan Baba ɗauke da takardar tuhumar ɓata suna. Bayan da jami'in kotun Usman Shu'aibu Dala ya karanto mata, nan take ta bayyana nadamarta inda ta ce ɓacin rai ne ya sa ta faɗa. Hakan ya sa kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin talala ta kuma umarci jami'in gidan gyaran hali Abdurrahman Malikawa Garu ya kula da ita. An dai same ta da cewa 'yar kishiyar tsohon mijinta wai ta yi cikin shege. Hakan ya sa kotu ta yanke mata hukuncin zuwa unguwar da abin ya faru, wato Rijiyar Lemo, a tara mata mutane da maƙotan matar ta kuma ƙaryata kanta da kanta. Kotu kuma ta ce idan ta ƙi amincewa da hakan za ta kwashe wata 6 a gidan gyaran hali ba tare da zaɓin tara ba.
Dama dai 'yan magana kan ce kowa iya allansa ya huta. Su kuwa al'ummar unguwar Sabuwar Gandu da Shagari Kwatas da Maidile kokawa suka yi kan yadda da gwalan masana'antu ke kwararo musu cikin kwatocinsu yana kuma addabarsu da hana suka taɓus. Wata tattaunawa da Freedom Radio ta yi da mazauna waɗannan yankuna sun ce hakan na barazana ga lafiyarsu da ta muhallinsu, har ma suka yi kira ga mahukunta da su kawo musu ɗauki.
Aka sako shi dab da magariba zuwa 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, wallahi kowa sai ya matsa cikin yana kullewa. Sannan kuma gaskiya ni jiya ma sai da ya sani guda.
Wallahi daga dare yayi za a tunkuɗo wannan ɗoyin. To hatta yanzu yara da manya za ka ga amai da gudawa ake faman yi. Ɗaki za ka ji ɗoyi kamar mushe aka ajiye. Kuma kullum suka fara turo mana shi da daddaren nan har gari ya waye, sai dan asuba yake ɗaukewa. Mun yi ƙorafi, mun yi ƙorafi, amma abin kamar ƙara turo shi ake ma.
Wasu mazauna yankunan Maidile, Shagari Kwatas da Sabuwar Gandu kenan. Nan gaba kaɗan za mu tuntuɓi ma'aikatar muhalli ta jihar Kano don jin ƙoƙarin da take yi na kawo musu agaji. To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Hassan Isiyaku, inda yake fama da lalura, mahukunta a asibiti kuma suka rubuto masa naira 290,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Muhammad Mustapha inda yake neman naira 15,000 domin yi masa gilashi a asibitin idanu na Makka. Filin Inda Ranka ya karɓi naira 10,000 wanda wani bawan Allah ya kawo. Ya ce a bawa yaran nan da suke neman madara waɗanda aka haifa mahaifiyarsu kuma ba ta da cikakken nonon da za ta shayar da su. Saƙonka ya iso, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kam lokaci yayi da za mu gayyato Zinira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mu takaico.
Mata na biyu kuma ba sa zaman lafiya, yawancin kuma rikicin da suke ni nake haɗa su. Duk lokacin da na dawo gida na tarar suna hira sai in ga kamar gulmata suke, saboda kowacce a cikinsu tana bi na bashi, kuma babu wacce ta san ina karɓar bashi a gurin 'yar uwarta. Duk sanda nake so in karɓi kuɗi a gurin ɗaya sai in taɓa ta ɗayar ina kushe ta, ina faɗin ƙaddara ce ta sa nake zaune da ita. Shi yasa ba na son in gansu tare. Wata rana ina ɗakin uwar gidana ina ta ɓata amarya saboda ina son ta ara min wasu kuɗin dashi da ta ɗauka. Ban yi aune ba, kawai na ga amaryata a tsakiyar ɗakin. Ai kuwa a wannan rana sai da asiri na ya tonu. Suka haɗa kai suka yi min wankin babban bargo har sai da maƙwabta suka shigo. Daga nan kuma suka haɗa baki suka kai ni Hisba, suka ce sai na biya su bashin da suke bi na. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, sai da na siyar da mashin ɗina. Na biya kuɗaɗen da suke bi na, sannan aka gindaya min sharuɗa dole in ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar iyalina. Yanzu dai abin ya dame ni, domin kuwa sun haɗe min kai, ga raini ya shiga tsakaninmu, kwata-kwata sun daina yarda da duk wata magana da ta fito daga bakina. Ba ni da wata fawa a cikin gidana, da fatan wannan zai zama darasi ga masu hali irin nawa.
To an gaida Zinira da kuma fatan gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai diga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba, dukkaninmu ƙarƙashin Samira Sa'adu Zakirai. Ni kuma Yusuf Ala Abdallah da na gabatar nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.